ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Ka san security Malam Murtala?
خلق السماوات والأرض بالحق.
Zati nisa ne. Ina wani kuma.
تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين. صدق الله العظيم.
Allah ba da lada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala.
Allahu Akbar.
Allah ya ji kan Malam Giro.
Na garin wannan babban gari Zuru, jihar Kebbi, da sauran ahalus sunna da suka zo daga ko'ina, mai girma chairman na ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar Zuru, Alhaji Bala Isa, mai martaba wakilin sarkin Zuru, wanda yanzu ya sauka daga wannan mimbari, da sauran manya-manyan baƙi da muke tare da su a wannan wuri. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yammaci mai albarka. Sannan ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan gari na Zuru gari ne mai ɗimbin tarihi, gari ne mai albarka, amma Yau ita ce rana ta farko gare na shigowa garin Zuru. Na gode Allah, na zo saboda Alƙur'ani. Duk wannan hanyar da kuka riƙa bugowa, mu tafi mu tsaya mu ce mun kusa, ko a ce garinmu da nisa. In an yi tafiya da ce babban sakataren jihar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Zuru na kan ina kake ne? Ya ce ban ma bi hanyar Koko ba. Da mun bi hanyar Koko, shugaba, da ƙasar ka zo Zuru. To ina addu'a yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi yake da niyyar gyara wannan hanya, Allah ya sa ya haɗa hanyar Koko. Ita ma hanyar Koko da wannan hanya da muka biyo duka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon yin waɗannan hanyoyi, saboda wannan gari mai tarihi mai albarka, garin ya ƙara fitowa ya zamanto babban birni da al'umma za su ƙara alfahari, kasuwanci ya ƙara inganta, a ƙara samun nasarori masu yawa a wannan gari. Da girma mai martaba sarkin wannan gari, ba za mu manta da shi ba, yana cikin dattawa na Najeriya, tsohon gwamna a jihar Bauchi, ya yi abubuwa na tarihi da ba za a manta da shi ba. Ina addu'a da shi da su irin su Janar Magoro, Allah madaukakin sarki ya ƙara lafiya, ya ƙara albarka da yawa cikin ainihin wato dattijantakansu da jagoranci da suke wa al'umma a wannan ƙasa mai albarka. Mai girma gwamna shi ma muna mishi addu'a irin yadda ya ɗauki ɗawainiyar gasar karatun Alƙur'ani mai girma da aka jima ba a yi irinsa ba wadda aka gabatar yau. Mai girma gwamna na jihar Kebbi, wato Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, ya cancanci a yi mishi addu'a. Allah ya mishi albarka, Allah ya mishi jagora. Ina addu'a ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara sanya mata albarka. To mutanen Zuru, kun ji wa'azi, an yi mana nasiha, an ja hankali. Ina fata matasa da sauran dattawa maza da mata za a yi aiki da nasihohi da malama suka yi tun daga farko har zuwa kan babban sakatare da ya sauka yanzu. Idan muka yi aiki da wannan wa'azi da wannan karantarwa, amfanin zai koma zuwa gare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da manzanni don su karantar da al'umma kaɗaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala. A duk lokacin da aka zo irin wannan aiki, babu alkhairin da ya kai shi. Yau a garin Zuru, duk garin ba inda ya kai wannan wuri alkhairi sai mai kama da irin wannan.
Allahu Akbar.
Kai da ka zo wannan wuri ka haƙura tun daga farkon zuwa har yanzu saboda ɗaukin zuwan baƙi na Alƙur'ani, mai girma chairman wajen gari can ya je taro mu don martaba mu, don girmama mu, ba don komai ya wannan ba sai saboda ganin girman Alƙur'ani. Allah ya saka wa chairman alkhairi. To mu ma da muka yi haƙuri muka tsaya, ba wai an biya mu wani abu ba. Hasali ma idan da yanzu za a ce a cire hula na agaji a zaga a wannan wuri, kowa ya cire abin da ke aljihunsa ya bayar saboda Allah, za ku bayar ko ba ku bayar ba?
Za mu bayar.
Bayar. Kenan in an ce ku kawo abin da ke aljihunku saboda Allah za ku bayar, to ba mu ce ku bayar ba, ku riƙe abin da ke hannunku saboda Allah, amma ku yi aiki da karatun saboda Allah domin mu da ku mu samu lada. Abin da ke aljihunku kuma, kowa idan imanin sai mishi caji, ya ji cewa an yi saitinsa, ya ɗauki abin da ke aljihunsa lokaci zuwa lokaci ya yi wa addini aiki. Saboda ɗan adam, wato Allah maɗaukakin sarkin ya tashi kira wurin taimakon addini, sai kaga ya fara gabatar da dukiya a wurare da yawa kafin a gabatar da rayuwa ko kawukan.
Saboda tsakanin ɗan adam da kuɗi ana ƙaramar murya da wani mawaƙi saboda ne saboda kuɗi, ana babban murya saboda kuɗi. Ɗan adam tsakanin shi da kuɗi akwai wani irin alaƙa mai ƙarfi. To in imani ya shiga, kakan manta da wato dukiyar nan, baka ganin girmansa, baka ganin ya yake, saboda imani ya riga ya shiga ranka. Sayyidina Abubakar a zamanin manzon Allah, da manzon Allah ya yi kira a kawo dukiya saboda Allah, za a taimaki addini, gwargwadon imani da gwargwadon yadda za ka ba da. Sayyidina Umar ya ce, yau sai na riga Sayyidina Abubakar, kullum yana riga mu, yau zan riga shi. Sai ya kasa dukiyarsa kashi biyu cikin abin da yake da shi, sai ya kawo manzon Allah, ce ga dukiya saboda Allah. Manzon Allah ya ce, me ka bari a gida? Ya ce, dukiyar na kasa kashi biyu, na ɗauko rabi na kawo. Manzon Allah ya rushe addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Ana zaune sai ga sai na Abubakar ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo wa Allah da manzonsa. Sai manzon Allah ya ce, me ka bar musu gida? Sai ce, taraktumullah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzonsa. Kenan gwargwadon yadda imanin ka yake, gwargwadon yadda za ka ɗauki dukiya ka ba da wurin taimakawa addini. Shi yasa Allah ya yi togaciya, ya yi kira ga mutane kada su yi wa kansu rowa. Ha antum haula tud'auna.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Ya wanda ya rowa yake?
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Ya Allah kuma yake?
والله الغني وأنتم الفقراء.
In sun yi taimako yaya?
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce, ha antum haula, ku ɗin nan ne ga kunan, da ku ake yi, da mu ake yi. Tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku don ku ciyar da dukiyar ku saboda Allah. Fa minkum man yabkhal, cikin ku akwai mai yin rowa, in an ce a kawo ya tsuke bakin aljihu. Akwai wanda kuma in an ce baya zai baya saboda Allah. Akwai wanda sakataren janar Malam Kabir Gombe wa'azi ya kawo gudunmawa, wani ya sa hannu a aljihu ya gaba da shi, wani ya rasa mai zai bayar, sai gashi ya fito daga asibiti, ya je ba shi da lafiya, kuɗin da ke aljihunsa ya so maganin da zai sha, sai ya ga an ce a taimaka wa addini, ba shi da abin da zai bayar, sai ya ɗauko maganin ya bayar, wai a je a sai da maganin a yi aikin Allah. Wani kuma da ya ga haka sai ya ɗauko handset ɗinsa, wayarsa da ke bugawa, imani ya motsa, ya ce ga handset nawa, a je a sayar saboda Allah. Wata mata tana zaune sai ta ciro gold ɗin da ke kunnenta da wuyarta, ta ce ita ma a je a bayar saboda Allah. Kenan imani in an motsa shi sai ya zama to kayi aiki saboda Allah, sai ka ga lokacin da kake bayarwa ba ka ma tunani. Amma irin sadakar da Allah ke so shine ka bayar, kada daga baya kuma ka ce kash, da na sani da ban bayar. A'a, ba a son irin wannan. Ka bayar kana sha'awa, kana jin daɗi, kuma kana da halin ka bayar, taimaki addini. To in ba ka da hali, kana da ƙarfi, amfani da ƙarfi ka taimaka wa addini. Ga 'yan agaji da ƙarfi suke taimako addini, ba a ɗauke wa kowa ba. Yanzu chairman na ƙaramar hukuma, Allah ya ba shi jagoranci da mulkinsa, sai ya taimaki addini. Allah ya kan yi gyara, gyaran da mai wa'azi bai iya yi da Alƙur'ani, sai a gyara da mulki. Yanzu wannan wuri idan chairman ya ce gobe a rusa nan a gina kaza, za a yi ko ba za a yi ba? Amma yanzu in ka ce gobe ku rusa nan, sai a ce a wannan shugaban ko lafiyarsa haka da koma gaba, saboda ban da wannan iko. Amma abin da zan iya yi shine in kira ku in ce ku yi kaza, ku gyara. Kenan ya kamata al'umma su Yi amfani da duk damar da Allah ya ba su. Mai martaba sarki yanzu sai ya ce yana roƙo, akwai Malam Ahmad Koko. Malam Ahmad Koko ya yi abin kirki a wannan ƙasa na Zuru wurin yaɗa tauhidi, yaɗa sunna, karantar da addini. Ya yi sama da shekara 5. Na ce mai martaba bai sani ba, yau shekaransa 7 yana wannan aiki. Amma saboda an gamsu har an manta ma da shekarun, an ɗauka kaɗan ne, shekara 7 kenan. Amma yake yana roƙo, yake yana da iko a matsayin shugaba ya iya yin abin da ya roƙa, sai na ce to na bayar. Yana cewa umarni ga kwamitin tafsiri da ke tsarawa na tafsirin Alkur'ani ƙarƙashin wannan ƙungiya a Najeriya, babban ciyaman na kwamitin, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, yana cewa ku bar Malam Ahmad Koko a Zuru. Wannan umarni ne ko ba umarni ba? Umarni ne. Zan iya, ina da iko, kuma na zartar. Kenan abin da kake da ikon ka yi, sai ka yi don ka taimaka wa addini. Ana samun ci gaba, ana samun nasara. Sai ya zama to an roƙa don a yi, sai na ce a yi. Na samu lada ko ban samu ba? Samu. Ya ku yan uwa, kowa ya yi ƙoƙari irin abin da Allah ya baka ka ciyar. In dukiya ne ka bayar, in ilimi ne ka bayar, in kuɗi ne ka bayar, in mulki ne ka bayar, in ƙarfi ne ka bayar. Kai ba ma wannan ba, a'a, biyayya ga iyaye. Yanzu aka karantar da mu abubuwan da in kayi Allah zai dawamar da arzikinka, ya sanya albarka. Daga ciki akwai kyautata wa iyaye. Bari in karanta muku wani kissa da Alkur'ani mai girma ya kayan mana. Ku ga daraja da kima na wanda ya biyayya ga iyayensa. Idan kana karatun Qur'ani, sai ka ji mutum ya ce na haddace Qur'ani ko na karanta Qur'ani daga Bakara har Nas. Haka ne ko ba haka ba? Daga ya tsallake Fatiha kenan, daga Fatiha ne har zuwa ina? Mina jinnati wan nas. To Bakara ne ma'anar Bakara? Nagge saniya. Saniya tana da albarka. Duk abin da ka sani a jikin saniya, daga farko tun daga ƙahon saniya har kofaton saniya har kashin saniya, duk da albarka. Saniya bai wuce shekara a shekara sau ɗaya take haihuwa. In ta tashi haihuwa da haifi ƙwaya ɗaya, wani ma sai ta shekara 2. Amma dubi yadda shanu suke da albarka, dubi yadda ainihin alkhairin saniya ba ka haɗawa da alade. Alade na da albarka? Ba albarka. In ya tashi haihuwa, nawa ke haihuwa? Da yawa. Kuna da alamar aladu a nan ko? Amma dai ba kwa ci ko? Yawa, to shi ke alade haramun, musulmi baya ci. Saboda haka Bakara da Allah ya magana akan saniya, alarama sai ya sanya wani sura Alqur'ani, Suratul Bakara. Ya sura take, alarama?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Sai Allah ya ce mai?
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To kuma wannan sura, Suratul Baqara, sunan suran saniya. Kun san abin da ya aka sanya wa suran saniya? Nagge saniya, nagge daɗi, nagge daɗi goma ji ba haushi ko? To ai wani abu ne ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Wani abu ne ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. An yi wani mai dukiya, kamar da Ibn Sirin ya hikayanto, yana cewa bawan Allah nan mai dukiya amma bai haihu ba. Al'umma suna jin daɗin dukiyarsa. Yana da wani ɗan uwa, a ce ɗan uwan na jin haushin dukiyar, yana so ya gaje shi.
Tun da ba shi da magada. Ya rasa ya zai yi, sai ya zaga, sai ya kashe wannan ɗan uwan nashi mai dukiya. Da ya kashe wannan ɗan uwan nashi mai dukiya, kuma sai ya ɗauki gawan sai ya kai zuwa waɗansu al'umma ya ajiye don a ɗauka su suka kashe wannan. ‘Yan uwansa da suka tashi sai suka nemi ɗaukar fansa a kan al'ummar da suke zaton sun kashe musu ɗan uwa. Kaga za a samu yaƙi. Suka ce, ya za mu yi yaƙi, mu yi faɗa alhalin akwai manzon Allah a cikinmu? Ai mu je wurin annabin Allah ya gwada mana wane ne ya wannan kisan don mu huta. Qur'ani ya ce, wa in qataltum nafsan fadara'tum fiha.
وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Me Allah zai yi?
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Sai Allah ya ce me?
فقلنا اضربوه ببعضها.
Yaya?
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Yanzu ga shi an yi kisa, an kashe rai, gagawar na kwance, yana nema ya zama yaƙi, kamar mu gansu cikin zukatanmu. Yanzu sun tashi cewa kar mai faɗa, mu je wurin annabin Allah, Annabi Musa, ya gaya mana waye mana wannan ɗanyen hukunci, aika aika. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, yayin da kashe rai ana tunkuɗe laifin wanda ya ce wane ne, a'a wane ne. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah zai fidda abin da kuke boyewa, abin da aka ɓoye za a gano tun da annabin Allah yana ciki. Yanzu an zo wurin manzon Allah, Annabi Musa alaihi salam, an ba shi labarin da abin da ya faru. Annabi Musa, gaya mana wane ne ya wannan aiki. Annabi Musa da ya tashi, maimakon ce wane ne ya aiki, sai ya gaya musu wani magana. Wa iz qala Musa li qaumihi.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Sai suka ce me?
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Sai ce me?
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To sai suka sake wani magana.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Ya ce?
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Ya take?
عوان بين ذلك.
Sai ce faf'alu.
فافعلوا ما تؤمرون.
To sun aikata?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Wanda suka ce ana
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Da sauran magana a rama.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Yaya?
إن البقرة تشابه علينا.
Sai yaya?
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Annabi Musa ya ce musu, yanzu abin da za a yi, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah yana umurtar ku ku yanka saniya. Kun ga sunan saniya ya zo nake daɗi goma. Me ya haɗa kisan kai Annabi Musa da kuma yanka saniya? Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Qalu atattakhiduna huzwa? Yanzu izgili zaka mana, wasa zaka yi mana, mu da muke so a gaya mana waye ya kashe mana ɗan uwa.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Annabi Allah ya ce, a'udhu billahi an akuna min jahilin. Magana da nake muku ba magana ba ne na wauta, ba magana ba ne na jahilci. Ina neman tsari daga Allah kada in kasance cikin jahilai. Saboda haka umurni ne na Allah. In kuna so ku san waye wannan aiki, a yanka saniya. Wanda ya ce yawa, a sai malaman duba da bokayen nan da suke cewa a je a yanka, a sai gaskiyarsu ƙarya suke yi. Wannan umarni ne na Allah. Duk wani malamin da ya ce ma je ka kawo saniya kaza mai wake-wake ko mai ja kaza ko mai launi kaza, tambaye shi wa ya ce ya haka. Wannan umarni ne na Allah. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Qalu atattakhiduna huzwa? Qala a'udhu billahi an akuna min jahilin. Da suka ga Annabi Musa ya zama serious, sai suka ce me?
قالوا ادع
To yanzu muna roƙonka da ya mana da yawa Ubangiji Allah Ubangijinka ya bayyana mana wani irin saniya yake so mu yanka. Saniya ya ɗauki nau'i daban-daban, akwai sa, akwai saniya, ko in an ce sa namiji, ko saniya mace. Akwai sa, akwai saniya, akwai tsohuwa, akwai budurwa, akwai bana ɗaya, akwai bana biyu, akwai karsana, akwai kaza. Wacce ce Allah yake so mu yanka? Kaga suna ƙara tambaya, suna ƙara wa kansu nauyi. Da sun bi umarnin da Allah ya ce a yi, da an gama. Amma tun da sun ƙara wa kansu nauyi, yanzu kuma za a ƙara musu wani irin nauyi, sai ne.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
To tun da kun tambaya, Allah ya ce innaha baqaratun la faridun wala bikru, ba tsohuwa bace wanda ba ta ainihin wato haihuwa, ba kuma budurwa bace karama. A'a, budurwa ita ce wadda take ta haihu ɗaya saniya ko ta haihu biyu. Akwai wacce kuma bata ma taɓa haihuwa ba, to ba irin da ba. La faridu wala bikru, awanun bayna zalik.
عوان بين ذلك.
Tana tsaka-tsaki, ita ba tsohuwa ba, ita ba yarinya ba. Don haka ku je ku aikata.
فافعلوا ما تؤمرون.
Ku je ku aikata abin da Allah yake so a gaya muku. Maimakon su je su aikata Alarama.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
To sun sake ƙara wa kansu aiki, suka ce wa Annabi Musa, to a gaya mana kuma menene kalan saniya, menene launin saniya? Saniya fara ake so ko baka ko ja ko wanne ne? Sun ƙara tambaya kuma sannan a ƙara musu nauyi, sai me?
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Allah ya ce a gaya musu innaha baqaratun safara, wannan saniyan saniya ce fatsi fatsi mai kama da yellow. Saboda haka innaha baqaratun safara faqi'un launuha, wannan shine asalin launinta, shine asalin kalanta, kuma tasurru nazirin, duk wani mai kallonta in ta sa ido ya kalle ta sai ya cika da farin ciki da murna. Saboda haka ita ce wannan. Sai me?
قال إنه يقول قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Yaya?
إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
To waye taba ganin saniya yellow? Akwai wanda ya taba ganin saniya mai ruwan kwai? Ka gani ai da wahala a same ta. Kaga suna tambaya ana ƙara musu wahala. Yanzu an ce to ku je ku nemo safara, saniya mai fatsi-fatsi, kuma wanda in ka kalle ta in kana cikin bakin ciki sai ta yaye maka bakin ciki. Suka ce to aiki ya same mu. Yanzu sun rasa yadda za su yi, suka ce to gaya mana dai, bayyana mana mahiya ya take. Innal baqara tashabaha alaina, yanzu wannan saniyan ta rikitar da mu. Wa inna insha Allah la mutadun, in Allah ya yarda za mu shiryu mu yi abin da Allah yake so. Ba don sun ce insha Allah ba da an yi ta ƙara musu kuma wahalhalu, amma tunda suka ce insha Allah, to yanzu Allah zai bayyana musu ya take, alarama.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Yaya? To me suka ce?
قالوا الآن جئت بالحق.
Sai Allah ya ce
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
To tunda sun ce insha Allah, yanzu Allah ya bayyana musu. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tusiru al-ardha wa la tasqi al-hars musallamatun la shayta fiha. Ita wannan saniyan ba saniya bace na huda wanda za a je ana noma da ita, ba saniya ba ne na ban ruwa, eh? Wato ba kenan saniya na noma ba ne ko na shayarwa. Ita musallamatun la shayta fiha, ita kubutacciya ce, ba ta da wani kala a jikinta banda kalan nan na farko da aka faɗa, ba ta ganin alama ko fari ko baki ko ja'a, asalinta kamar rigar alama ta ce. Saboda haka tana nan yellow. Aiki ya samu. Suka riƙa yawo suna nema, suna nema, in sun je wannan ruga ce mu taɓa ganin ta ba.
In sun ƙara gaba ba mu taɓa ganin ta ba. Sun wahala can suka sami wannan saniya a wurin wani yaro mai yawan biyayya ga mahaifiyarsa.
Allahu Akbar.
Dalilin biyayyarsa ga mahaifiyarsa, wannan wa'azin da Malam Kabiru Gombe mana, da'a da yayi wa iyayensa biyayya, yanzu Allah yana so ya azurta shi ta hanyar biyayya da da'a da yayi wa iyayensa. Shi ne manufar wannan wa'azi. Mai da'a, mai biyayya ba zai yi nadama ba. Wannan yaron ya gaji wannan saniyan, yana kiwonta, da shi yake tatsa, yake kaiwa uwarsa, yake mata biyayya. Sai wayannan mutane suka kewaye, suna kewaye saniyan suka ce gata, ita ce, ita ce, ita ce. Sai ce da kuke nufi? So muke mu sayi wannan saniya. Ya ce a'a, ba zan sayar muku ba sai na shawara da mahaifiyata. Ya komo zuwa wurin mahaifiyarsa, wasu bayin Allah sun zo suna son sayi wannan saniya. Ta ce su sayi wannan saniya wanda ita kaɗai muka mallaka, ba ka ganin irin wannan saniya duk inda ka je? Kai, mu ba za mu sayar ba. Aka dawo aka dinga roƙo. Bayan da roƙon yayi yawa, ta ce to shi ke da mun yadda za mu sayar. Kuɗin saniyan ba naira ba ne, ba dala ba, ba pound sterling ba, ba euro ba, ba sefa ba. Kun san me kuɗin saniyan? Zinari, gold. Ku je a yanka saniyan. In an yanka saniyan, a feɗe saniyan. Kuɗin saniyan shine ku cika fatan saniyan da zinari.
Allahu Akbar.
In kun yadda ciniki ya sha, a yanka saniya, ku nemo zinari ku cika. In ba ku yadda ba, shi kenan. Kar ku manta, ina wanda aka kashe shi? Ga can kwance. Har yanzu ana so a san waye wannan kisa. Cikin wannan, gashi an yi kisa, amma ta hanyar wannan kisa Allah ke so ya azurta wani maraya. Marayan da ya da'a, marayan da ya biyayya, yanzu za a azurta shi ta hanyar wani kisa da aka yi wa wani bawan Allah. Yanzu kuma ga wani bawan Allah, Allah zai azurta shi ta wannan hanya. Saboda haka suka yanka wannan saniya suka yadda, shi ne Allah ce fazabahuha wa ma kadu.
وذبحوها وما كادوا يفعلون.
Sun yanka saniya amma wa ma kadu yaf'alun. Kamar ba su iya ba. Sun wahala wurin neman saniya, sun wahala wurin biyan kuɗin saniya, kamar ba za su iya ba. To yanzu an biya saniya, an yanka saniya, abin da Allah ke so a azurta wannan bawan Allah, an azurta shi. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, to su ɗauki sashen saniya, harshen saniya ko jela bindi na saniya, a je a daki wancan mamacin da ya mutu da shi. Ana ɗaukar harshen saniya, ana ɗaukar bindin saniya, ana dukan wannan mamacin, sai ga shi ya miƙe ya tashi, ya dawo da ransa. Yana buɗe baki sai ce wane ɗan wane ɗan uwana shi ya kashe ni. Yana faɗin wannan, shi kenan ya sake faɗuwa ya mutu. Yanzu Allah ya cika ainihin wato abin da zai cika, an azurta wanda za a azurta, asirin wanda ya aikata wannan mummunan aiki ya tono, yana son ya gado, bai gado ba, ƙarshe ya zama to shi ne shi ma sanadiyan a tsayar mishi da hukunci. Ɗan uwa, in kai biyayya, in kai da'a, sai Allah madaukakin sarki ya azurta ka ta inda baka tsammani. In ka taimaki addinin Allah, sai Allah ya taimake ka. Wani aya da Allah Ahmad Suleiman ya karanta mana a cikin karatun sa farko, ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku masu imani, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, ya tabbatar da dugadugan ku, ba wanda ya sai ya yake ku. Yan uwa mutanen Zuru, na ga kun zura min ido.
Allahu Akbar.
Dare yayi.
Allahu Akbar.
Muna fata a tsaya a taimaki addini, Allah ya taimake mu, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya wa garin Zuru albarka.
Amin.
Allah ya wa mutanen Zuru albarka.
Amin.
Allah ya wa mutanen Kebbi albarka.
Amin.
Allah ya wa mutanen wannan yanki da wannan lardi da wannan ƙasa namu albarka.
Amin.
Matasan mu, Allah ya ƙara ƙarfafa ku, ya sanya albarka.
Amin.
Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta,